Ko 1,000 ma, yauwa, ko 1,000, ko ɗan sanda 1,000, kaga sai a ce to da shi kenan, wato zaɓe ya rinjaya da 29,000 kenan. Amma ba a yi haka ba. To shi yasa na ce abin da gwamnatin take yi, in har tana yi, bai aiki ko kuma bai isa ba. Saboda haka, wato magana cewa wane ke kisa ko wane ke yi ko wane ke yi, shi ɗan ƙasa abin da ya dame shi a tsare ran shi, domin kowane ne ya kashe maka masoyinka dai an kashe ma masoyi. Saboda haka babban abin da ya kamata shine a wurinka ya zama na kai kanka ranka ya zama na cewa a tsare yake, dukiyarka a tsare take. To amma babban abin al'amarin shine yau a gida ɗan Najeriya bai tsira ba, a hanya in zai yi tafiya bai tsira ba, a wurin aiki bai tsira ba, a wurin kasuwanci bai tsira ba. Wannan shine.
To akramakallah, kamar yadda kuka yi wannan bayani din, za ka ga cewa musamman a jihohin da kuka farfado, wanda ya kasance musamman za ka ga jihohin arewa ne, za ga ana ƙoƙarin nuna cewa Fulani ne suke yin wannan kisan, musamman yadda ake samun wannan matsala. Shin suna danganta cewa Fulani ne ke karkashe manoma da sauransu? Ba mu sani ba ko me ra'ayinka akan haka?
Wato ni ra'ayina akan wannan shine cewa idan aka samu mai laifi, dole dama mai laifi yana da ƙabila. In ɓarawo ne, dole za ka samu yana da ƙabila. Misali, sai aka kama ɓarawo, shi wannan ɓarawo da aka kama shi, ƙabilar shi misali a ce Indiya ne. To ai kaga ba ƙabilar Indiya ce ta taro ta ce je kai sata a madadinmu ba, ko ba gaskiya ba? So da haka kaga babban abin da kawai ya kamata a lura shine mai laifi, ba ƙabilar shi ba, domin ba yana yi ba ne a wannan lokaci a madadin ƙabilarsa. Hakanan an samu wani misali ƙabila kaza, domin dama mai kisa dole shi ma yana da ƙabila. Sai aka samu misali cewa yanzu wannan da ya kisan nan, sai aka gano ƙabilar shi menene? A Bafulatani ne. To sai a duba, shin Fulani ne suka yi taro suka ce je kai kisa a madadinmu, ko a'a shi da kansa ne kawai ya je ya kisa, kuma kila ma yana kashe 'yan uwan nashi Fulanin? To saboda haka ka gani a nan ba za a ce Fulani ne suka yi ba. Wato shi addinin Musulunci da ma doka ta ƙasa bai yadda da ɗorawa mara laifi laifi ba. Ƙur'ani yana cewa wala taziru waziratun wuzra ukra, wato wani baya ɗaukan laifin wani. Wannan Bahaushe ne sai ya je ya sha giya. Yanzu ba za a ce Hausa sun sha giya ba, ko ba gaskiya ba? Laifin gare shi ne ya tsaya. Wato ma'ana ya yi laifi ko bai ba? Ya yi. So magana kabilar shi ma bata taso ba, domin ba ya yi ba ne a madadin kabila, ya yi ne a madadin kansa. In haka ne, tunda ai mutum ne, to da sai a ce mutane sun sha giya, da ba za a ce ba. Saboda me? Saboda ya yi ne a madadin kansa. To saboda haka kuskure ne ita hukuma in ita take faɗin haka, ko kuma ma'aikatan yaɗa labarai in su suke faɗin haka, su ce jinsi kaza ne ke kisa, kuskure ne. Na farko dai zai jawo rikici tsakanin ƙabilar da aka ce ita take yi da waɗanda aka kashe nasu. Alhalin kuma shi yasa kake ganin cewa da zaran an samu irin wannan tashin tashina, to da an ga kabila kaza a wuri kaza ko mai addini kaza a wuri kaza, wanda ake tunanin addininsa da addinin wanda ake tuhumar ya kisa addini ɗaya ne, sai a kashe. Duk wannan irin abin da yake kawa da mutane ke faɗa. Mai laifi kawai mai laifi ne, kowaye shi, kuma kowace kabila ne, domin ba yana yi ba ne a madadin kabila. In misali Birom ne aka kama ya yi kisa, to kar a ce Birom ta yi kisa, domin ba Birom ce ta taro ta ce je ka kashe a madadinmu ba. To saboda wannan umarni na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala taziru waziratun wuzra ukra, wato wani bai ɗaukan laifin wani, shi yasa shi mai laifi hatta mahaifinsa ba za a kama shi da laifin ɗansa ba, hatta mahaifiya ba za a kama ta da laifin ɗanta ba. To wannan shine abin da ya kamata a riƙa yi. Amma faɗin ƙabila, a ce ƙabila kaza ce ta yi, to wanda aka kashe mai ɗan uwa shi ma yana da ƙabila. To kaga yanzu kenan an haɗa faɗa tsakanin ƙabilar wanda aka kashe da ƙabilar wanda ya kisa. Shi yasa kake ganin akan tara motoci a hanya a riƙa duba, da an ga wane mai ruwan ƙabila kaza ne sai a kashe.
Saboda an ce ai su wane ne suka kashe. To a nan kiran da zan wa mutane shine cewa na farko dai ba a yadda mutane su riƙa ɗaukar doka a hannunsu ba. Sannan abu na biyu kuma, wani bai ɗaukar laifin wani. Kowane ne ya kashe maka ɗan uwa, in yanzu kai ma ka ɗauki makami ka kashe shi, to kun zama iri ɗaya, dukkan ku masu laifi ne. Dukkan ku yanzu ana tuhumar ku da hukuncin kisa. Hukuma ce kawai, wato ta hanyar kotuna, suke da dama su tabbatar wane ya yi laifi, sannan kuma su yanke mai hukuncin da za a yi. Domin idan aka bar ɗaiɗaikun mutane na yi, to ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. Wannan yana da ɗan uwa an kashe, ya kashe wanda ya kashe, shi ma wanda aka kashe yana da ɗan uwa, za su ɗau fansa, abu sai ya yamutse. To saboda haka kuskure ne da kuma an ce manoma, to shikenan kaga shi ma sai ya sa kenan makiyaya su ma duk inda suka ga manomi sai su buge. Alhalin kuma shi manomin nan in ya yi kisan, ba manoma ne suka yi taro suka ce je kai kisa a madadinmu ba, yau ya wakilce su, shi ya je ya yi ne a matsayin shi na mugun mutum. Su haka laifin ya tsaya a kan shi. Kuma a fahimci cewa in an kama shi, su mutane ba su da dama su ma su kashe shi. Domin ana haka shi yasa abin sai ya zama wato dauro ne na kisa. Wannan ya kashe, wannan ya kashe. Sau da haka yau kai mai kisa ne, gobe sai ka zama wanda za a kashe, jibi kuma sai ka zama mai kisa. Abin da yake faruwa a ƙasar nan kenan.
Insha Allah. Yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da malamai, wanda ya muka kira shi da suna iyaye, wato malamai iyayen al'umma ko kuma malamai magada annaba. Insha Allah, kamar yadda kuka ji na faɗa muku da farko, muna tare da Sheikh wato Halliru Abdullahi Maraya, wanda ya kasance malami ne a nan cikin garin Kaduna, kuma ya kasance na ɗaya daga cikin wato masu lura da wannan ƙungiya ta gidauniyar zaman lafiya wanda take da headquarter a Washington DC, kuma arewacin Najeriya yana daga shi ne waɗanda suke lura da wannan al'amari. Kuma muna tattaunawa da shi a cikin wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa. To akramakallah, kamar dai wannan bayanan da kuka yi, in ka lura dama musamman wa'innan adadi da ka faɗa, alƙaluma ɗin yadda ake karkashe wato mutane a ƙasa, to ya kasance za ka ga cewa kamar yadda kuka ishara, gwamnati ne ke da alhakin ta kare wannan. Kuma a ƙasan gwamnati za ka ga akwai wanda ake ba su hukumar tsaro, wanda za ka ga su ke da alhakin wannan. To akramakallah, baka ganin wannan za mu iya cewa akwai gazawa na ita hukumar tsaro din wurin ba da tsaro, tunda ita gwamnati, misali shugaban kasa ko can sama, za su ba hukumar tsaro su yi aiki nasu? To baka ganin a su kansu akwai gazawa ta wurin hukumar tsaro?
Wato ita hukumar tsaro ma'aikaciya ce, ma'aikatanta kuma ma'aikata ne, uwarsu gaba ɗaya gwamnati. Ko in ka ɗauki misali 'yan sanda, 'yan sanda suna ƙarƙashin ma'aikata ce ta kula da al'amuran cikin gida. A tsarin da ake da shi a yanzu, suna da minista wanda shine ake kira ministan harkokin cikin gida. Kaga suna ƙarƙashin shi ne, saboda haka su ma'aikata ne na hukuma. To babban abu sai ka duba gazawar da har ila yau, wato za ka ga cewa na hukuma ne. Na farko dai, yau Najeriya akalla muna da mutane miliyan 180, amma ina mai tabbatar maka 'yan sandan da muke da shi a Najeriya ko 400,000 ba su kai ba. Mutum yana da dama ya mayar da kanshi ɗan sanda ne? Ba dama. Hukuma ce take ɗaukan mutum ta mayar da shi ma'aikacinta mai suna ɗan sanda, ko ba gaskiya ba? Muna da matasa da yawa waɗanda yake sun yi karatu ɓangare daban-daban waɗanda ba su da aikin yi. Sannan kuma ƙasar nan tana da kuɗi. Mu ne na shida a wajen samar da gurɓataccen man fetur a duniya. Sannan bayan haka muna da arziki na ƙasar noma, muna da teku, muna da yawan jama'a, muna da ma'adinai. Su haka Najeriya ƙasa ce mai arziki. Bai dace a ce ga matasanta suna yawo ba su da aikin yi ba, alhalin kuma ba ta da isassun jami'an tsaro. Saboda haka hakkin waye ya ɗauki jami'an tsaro? Hukuma. Komai kishin ƙasa, yau mutum ba zai je ya sayi nufan na ɗan sanda ya ce ya mayar da kanshi ɗan sanda ba, sai an ɗauke shi. Wa ke ɗaukar shi? Gwamnati. To gwamnati ba ta ɗauki mutane da yawa ba. So da haka mataki na farko, 'yan sanda Waɗanda alhakinsu shine gudanar da tsari wanda zai kare rayukan mutane da dukiyarsu ba su da yawa. A ce mutum miliyan 180, amma 'yan sandansu ba su kai mutum 400,000 ba. Kuma ba wai ba su da jama'a ba ne, suna da shi. Kuma ba wai ba su da kuɗin da za su ɗauki mutanen ba ne, suna da shi, amma ba a ɗauka ba. To babu shakka wannan yana nuna gwamnati lallai.